أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن واله إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ba mu dama don ci gaba da wannan majalisi namu mai tarin albarka, insha Allahu ta'ala, a wannan kafa ta Sunna TV, wanda kamar yadda muka sani muna gabatar da bayanai kan abin da ya shafi hanyoyin samun rayuwa mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Masu kulawa da wannan hidima, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu jagoranci, ya ƙara musu gudunmawa, ya ƙara musu taimako cikin abin da suke gabatarwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana a mizanin kyawun ayyuka. Yan uwa, in ba a manta ba, a majalisi da ya gabata mun ɗauko bayani cewa idan mutum yana so ya samu rayuwa mai albarka a duniya, wacce kuma ita ce za ta gadar masa da rayuwa mai albarka ran da zai koma zuwa ga Allah, dole ne ya rage sanya wannan duniya ainihin wato a gaba. Wanda muka ce wannan rage son duniya ba yana nufin mutum ya watsar gaba ɗaya ba, a'a, ya zama dai yana yin kaffa kaffa da ainihin wato abubuwansa a cikinta. Kamar yadda muka yi bayani, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin Alkur'ani mai girma: "Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin." To a wannan gaba ya nuna ce ma wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Don haka kenan ashe a lokacin da kake ƙoƙarin neman lahira, ba za ka manta da rabonka wanda yake ainihin wato na duniya ba. Za ka neme shi gwargwadon abin da za ka rayu, gwargwadon yadda za ka magance wa kanka wasu abubuwa waɗanda kake da buƙatar su ainihin wato a rayuwarka. Amma abin da ake zargi shine mutum ya karkata zuwa ga duniyar gaba ɗaya, ya manta da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi don shi. Wanda duk wanda aka samu yayi wannan, to lalle kuwa ya kama hanya wadda ba za ta gadar masa da rayuwa mai albarka ba ainihin wato a duniyarsa, wanda hakan zai iya zama dalili na samun rashin arziki da fadawa cikin abin da zai zama na sabo, wanda hakan zai gadar da rashin samun arziki a wannan rayuwa ta duniya gabanin ta lahira. Mu sani cewa game da wannan duniya, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana don ya nuna mana matsayinta da ainihin wato yadda take. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Cewa: "Innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah." Sai ce: "Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur." Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a wannan suratu Ali Imran: "Kullu nafsin za'iqatul maut." Allah subhanahu wa ta'ala yake ce kowace rai, kullu nafsin, dukkan ainihin wato wata rai, in dai wannan abin yana da rai, halitta ne na Allah subhanahu wa ta'ala, za'iqatul maut, zai ɗanɗani mutuwa. Ma'ana duk iya rayuwar da zai yi, mahama tala al'umur fala budda min al-maut. Ko yaya ainihin wato rayuwa ta tsawaita, ba makawa mutuwan nan dai ainihin wato sai ta zo. Shi yasa ya gaya mana mu san da wannan cewa babu wani rai face sai ya ɗanɗani ainihin wato wannan mutuwa. Sai ce: "Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah." Abin sani kawai shine akan baku lada ne na abin da kuke aikata ainihin wato ranar tashin alkiyama. Ma'ana ranar tashin alkiyama za a muku hisabi, sannan za a ba wa kowa lada gwargwadon irin abin da ya aikata, za a nuna masa na ayyukansa a wannan rana. Shi yasa sai ce: "Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza wa man zuhziha." Duk wanda aka tseratar da shi anin nar, ma'ana aka tunkuɗe shi, aka kawar da shi ainihin wato anin nar, daga wuta, wa udkhila aljannata, sannan aka shigar da shi gidan aljanna, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Faqad faza", hakika wannan ya rabauta. To ya za a yi ya rabauta ba tare da ya gabatar da irin ayyuka da Allah subhanahu wa ta'ala yake so a wannan gidan duniya ba. Dole wancan rabo ba za ta zo ba sai ya zama cewa ya gabatar da aiki irin wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Aikin da ya gadar masa da rayuwa mai kyau a wannan gida ita ce za ta sa ainihin wato ya samu aljanna. Shi yasa ya ce faman zuhziha anin nari, wanda aka tseratar da shi daga wuta, bai yi aikin da za ta kai shi wuta ba, ma'ana wa udkhila aljannata, aka shigar da shi gidan aljanna saboda yayi ayyuka wadda za su gadar masa da gidan aljanna. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faqad faza, to ainihin wato wannan ya rabauta. Faqad faza ai ma'ana ya rabauta. To kaga kenan tun da ya zama cewa ya rabauta a wannan rana, wannan dalili ne mai ƙarfi da zai nuna cewa ya gabatar da ayyuka ne waɗanda suke kyawawa ainihin wato a wannan gidan duniya, ya gabatar da ayyuka wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da su. Shi yasa a ƙarshen aya sai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wamal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Wamal hayatud dunya, rayuwar duniyan nan bata zama wani abu ba illa mata'ul gurur, face kawai ainihin wato rudi ne, wato wata tarkace ce wadda take ainihin wato abin rudi, take rudan wanda ainihin wato bai gane ba, sai ɗauki duniyan nan ita ce ainihin wato komai da komai. Har ya zama kamar yadda wani mai hikima yake cewa innama duniya ta'amun wa sharabun fa idza fata hadha fa ala dunya salamu. Sai ɗauka kawai wannan shine a ci, a sha, a yi kwalliya, a yi kaza, ainihin wato kawai an samu wannan komai ainihin wato an gama. Alhalin al'amarin ba haka bane. Sa'id ibn Jubair rahimahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin tabi'ai. Mun san Sa'id ibn Jubair shine wanda Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ainihin wato ya kashe shi, wanda malamai suna gaya mana a tarihi cewa bayan Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ya kashe shi, shi ma Hajjaj kwana 3 kawai yayi a duniya, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Wannan bawan Allah Sa'id ibn Jubair radiyallahu ta'ala rahimahullahu ta'ala yana faɗa game da wannan aya, ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Sai ce mata'ul gurur, abinda ake nufi da ainihin wato mata'ul gurur, ya ce ma yulhika an talabil akhirati, shine duk abinda zai shagaltar da kai daga neman lahira, to wannan mata'ul gurur ne. Rayuwar duniya kuma bata wuce wannan ba. Mana duk abinda zai shagaltar da kai daga ainihin wato lahirarka ta duniya, to wannan abun ana kiransa mata'ul gurur. Don haka kenan ashe duk abin da kuma ba zai shagaltar da kai wajen neman lahirarka ba, ko da na dukiya ne da ka samu a duniya, na walwala ne da ka samu a duniya, in dai bai shagaltar da kai daga neman lahirarka ba, to wannan ba a kiransa mata'ul gurur. Shi yasa Sa'id ibn Jubair yake cewa mata'ul gurur ma yulhika an talabil akhirah, shine abin da zai shagaltar da kai daga ainihin wato neman lahirarka, ya zama ka bar neman lahira ka koma zuwa ga wani abu wanda yake ainihin wato bai da kima. Wannan shine ainihin wato mata'ul gurur. Sai ce wa ma lam yulhika falaisa bi mata'il gurur. Sai ce duk abin da kuma ba zai shagaltar da kai daga neman lahirarka a nan duniya ba, to wannan abun ba a kiransa ainihin wato mata'ul gurur. Ya ce balma sai dai walakin nahu, sai dai a ce mata, ma'ana walakin nahu mata'u balagin ila ma huwa khairun min, sai dai a ce wato wata mata'i ne ainihin wato balag, mata'u balagin, wato wani tarkace ne wanda zai isar da kai ila ma huwa khairun minhu, zuwa ga abin da ya fi shi ainihin wato alkhairi. Mathalan, Allah subhanahu wa ta'ala ya baka dukiya, sai kana amfani da wannan dukiyan bai shagaltar da kai ba wajen yin ayyukan alkhairi, ma'ana gina masallaci, ma'ana tona rijiyoyi, ma'ana tona abin nan irin tuka-tuka na ruwan nan da sauransu, ko su ayyuka na alkhairi wanda ainihin wato kake gabatarwa, ɗaukar nauyin karatuttuka na malamai da sauransu ana yaɗawa, duka irin wa'annan. To idan dukiya ta zama ana amfani da ita don wannan hanyar, to nan dukiya bata zama ainihin wato mata'ul gurur ba, bata zama tarkace ainihin wato abin rudi ba. Amma wanda ya taskace ta yana a fantama da ita, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, wanda suka shafi rudi na duniya, to wannan dukiya ta zama mata'ul gurur. Saboda me? Ta shagaltar da shi daga abin da ya fi alkhairi, shine ainihin wato lahirarsa. Sa'id ibn Jubair ya kawo wannan magana. Don haka kenan fa duniya gururun ha'ilun. Ya kamata mu gane cewa ita wannan duniya gururun, wato gida ce ta rudi, kuma ainihin wato ha'ilun, wanda wata rana za ta zo ainihin wato ya zama babu ita. Sannan kuma wa zukhrufun za'ilun, sannan wata kwalliya ce, wata ado ce, zukhruf ce, Ma'ana za'il, wanda wata rana ainihin wato za ta gushe. Ɗayan biyu ne: ko ta gushe ta rabu da kai, ko kuma kai ɗin ka gushe ainihin wato ka barta, ya zama wasu ne daga bayanka kuma za su zo, su ake yayin su, su ake maganan su, ainihin wato naka ya ƙare. Ka gama tashanka, ka gama sunanka, duniya ta ajiye ka a gefe, ta ɗauko wani ainihin wato daban. Me rage? Sai abin da ka gabatar na alkhairi, sai abin da ka gabatar na mutunta mutane, sai abin da ka gabatar na taimakon addini. Amma in baka gabatar da wannan ba, to daga zarar lokaci yayi, yanzu ba a magana ka, naka ya koma gefe, an manta da kai, yanzu wata rayuwa ne kuma na waɗanda ainihin wato ba kai ba. Wa zillun afil, sannan kuma ainihin wato inuwa ce wanda afilun, wato wanda za ta gushe, wato afala kenan, ma'ana za ta zama ita ma ta gushe, ya zama cewa ainihin wato babu ita. Wa musnidun ma'ilun, sannan duniyan nan gaba ɗaya, tunda ya ce fa duniya ghururun ha'ilun wa zukhrufun za'ilun wa dhillun afilun wa musnadun ma'ilun. Sannan abun dogaro ce wanda ma'ana ma'ilun tana iya gushewa. Duk lokacin da ka dogara da duniya, ka ɗauke ta ita ce komai, to wata rana za ta zo ta gushe, sai ta barka ya zama babu abin da za ka dogara a jikinsa. Amma wanda ya dogara zuwa ga Allah, ya bi hanyar Allah, to shi ya dogara da abun dogaro wanda ainihin wato ba ta gushewa. Shi sa wani mai hikima yake cewa: ayyuhal maghruru bid dunya intabi, innaha halun satafna wa tuhawwilu, wajtahid fi naili mulkin da'imin, ayyu khairin fi na'imin sayazulu. Yake cewa: law aqalna ma dhahikna lahzatan, ghaira anna fuqidna minna al-uqulu. Dubi wannan mai hikima yake cewa ayyuhal magruru, ya ce ya kai wanda ka rudu, ma'ana ya kai wanda ka rudu bid duniya, da wannan duniya, duniya ta ruɗe ka, ka karkata zuwa gare ta gaba ɗaya a cikin rayuwarka, ka zama magrur, ka rudu da abin da ke cikinta, saboda abin da ka samu a cikinta na girma, na dukiya, ko wani abu da ainihin wato ka samu a cikinta, wani abun ya ruɗe ka, ka manta da abin da yake wajibi a gare ka. Ya ce maka intabe, ka saurara, ka natsu, ka lura, innaha halun, ita fa wannan duniya gaba ɗaya halun, wani lokaci ne, wani hali ne, wata dama ce, satafna wa tuhawwilu, za ta ƙare sannan kuma za ta juya baya. Mana wata rana zai zo ya zama ta ƙare sannan kuma za ta juya baya. Kamar yadda na faɗa a baya, ko kai ka ƙare ka barta, ko ita kuma ainihin wato ta ƙare ainihin wato ta barka. Shi yasa sai yake baka shawara cewa wajtahid fi naili mulkin da'imin, ya ce kai ƙoƙari, ka struggling, ka striving, ka tsaya da gaske, fi naili mulkin da'imin, wajen samun mulki wadda take ta tabbata. Wannan mulki ta tabbata ai wato ita ce gidan aljanna, ita ce rayuwa mai kyau a duniyan wanda za a samu kuma ainihin wato gidan aljanna. Sai ce ayyu khairin fi na'imin sayazulu, ya ce wani alkhairi ne cike cikin ni'imar da wata rana zai gushe? Alkhairi ne, wani alkhairi ne yake cikin ni'imar da za ta gushe wata rana? Babu alkhairi a cikinta, sai dai lokacin da ni'imar take nan, in an yi amfani da ita aka tsururuci ainihin wato rayuwa mai kyau, wato aka tsururuci ayyukan alkhairi wanda za su gabatar da rayuwa mai kyau, to ranar da za ta gushe zai zama cewa baka da damuwa, ko ranar da za ka gushe zai zama cewa ainihin wato baka da damuwa. Ya ce lau aqalna ma da hikna lahzatan, ya ce wallahi lau aqalna, da a ce za mu hankalta game da ainihin wato rayuwar duniyan nan, mu fahimce ta da kyau, yake cewa ma da hikna lahzatan, wallahi koda da kiftawan ido ba za mu zauna muna dariya ba, mana ba za mu zauna mu shagalta ba, ba za mu zauna muna kekece ainihin wato dariya ba. Sai ce gaira anna fuqidna minna al-uqulu, sai ce gaira anna, sai dai abun bakin cikin, abun damuwan, anna mana anna mu mana fuqidat minna al-uqulu, ma'ana mun rasa, an rasa, an fitar da ainihin wato hankali a tare da mu, mun rasa ainihin wato hankali. Faqadna, ba ma ainihin wato zama da hankalinmu mu yi tunani. Kowa sai ke ɗaukan duniyan ita ce komai da komai, sai rayuwa ya rikice ya koma wani abu daban, ainihin wato mutane suka zama wani iri, musiba yayi yawa, samun rayuwa mai albarka sai zama babu ita. Insecurity yayi yawa, sace-sace yayi yawa, kwace-kwacen waya yayi yawa, abubuwa da yawa suka yi yawa a cikin al'umma. Saboda me?
An karkata gaba ɗaya zuwa ga ainihin wato duniya, wanda kuma ba tabbata ainihin wato rayuwar za ta yi ba. Rayuwar tana da limitation, akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara mutum. In mai mulki ne, an tsara masa shekara 4, daga shekara 4 nan ya ƙare. In ya samu dama ya koma shekara 8, daga shekara 8 ɗin nan dole ya sauka, ba zai ƙara ba, ya bar ma wani. In mai dukiya ne, akwai lokacin da yake da dama da dukiyan yana abin da ya ga dama. Akwai lokacin da zai zo ga dukiyar amma ba abin da zai iya sai abin da ya riga ya gabatar. Ko kuma yana tare da dukiyan, Allah zai ƙwace dukiyan. Ko kuma yana tare da dukiyan, shi Allah ya karɓi rayuwarsa, dukiyan kuma ta koma hannun wasu wanda ba shi ba. Don haka a kula. Kaga a wannan aya an kawo ainihin wato a wannan ya kamata mu fahimci wannan. Sannan Allah subhanahu wataala ya ƙara faɗa cikin Suratul Hadid yake cewa: "Ilamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi." Sai ce: "Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma tahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutaman." Sai Allah ya ce: "Wa fil akhirati adhabun shadidun wa magfiratun min Allah wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur." Sai Allah ya ƙara maimaita a wannan ayan bayan ya siffanta ainihin wato duniyan. Allah ya ce: "Ilamu", ku sani, sani na yaƙini, ku samu sani, sani wanda yake na yaƙini, cewa annamal hayatud duniya, cewa wannan rayuwar duniya fa da kuke gani gaba ɗaya, la'ibun, wallahi wasanni ne kawai, kada jiki ne, wasanni ne kawai ainihin wato da gabbai, walahawun, sannan kuma wargi ne, wazinatun, sannan kwalliya ce, wa tafakurun bainakum, sannan abun alfahari ne kawai a tsakaninku. Wannan ce ina da kaza, wannan ce ina da kaza, wannan ce ina da kaza. Mana wannan shine abin da kawai ainihin wato take na duniyan. Wa takathurun fil amwali wal aulad, sannan da alfahari, da alfahari na nuna yawan abin da aka mallaka, fil amwal, cikin abin da ya shafi dukiya, wal aulad, da kuma ainihin wato ‘ya'ya maza. Sai Allah ya ce to fa misalin wannan gaba ɗaya, kamathali gaithin a ajabal kuffara nabatuhu, kamar ruwa ne da zai sauka ya tsarar da kayan da aka shuka su tsira su yi kyau, ya zama cewa yana burge manomi wanda ainihin wato ya wannan shukan, wannan nabatu din ya zama cewa a ajabal kuffara, yana burge wa'annan ainihin wato da suka shuka abubuwan da suka shuka. Allah ya ce summa tahiju fatarahu musfarran, sannan za ta zo bayan ta girma ta zo ta zama karmami gaba ɗaya, sai ka ganta ta bushe gaba ɗaya. Summa yakunu hutaman, daga baya sai ya zama karmami, daga baya sai ya zama karmami gaba ɗaya. Sannan idan ba yi abin da ya kamata ba, sai Allah ya ce wa fil akhirati azabun shadidun, sannan a lahira kuma akwai azaba wadda take mai tsanani, wa magfiratun min Allah wa ridwan, sannan akwai gafara daga Allah da kuma ainihin wato yarda da Allah subhanahu wa zai bai waɗanda kuma suka yi aiki na gari kenan. Sai ce wa mal hayatud dunya, ku fa fahimta wannan rayuwar duniyan bata zama komai ba illa mata'ul ghurur, sai dai kawai ainihin wato rudi. Don haka kenan duk wanda ya bi duniya zai halaka. A wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo abubuwa guda biyar. Na farko, ilamu annamal hayatud dunya la'ibun, ma'ana la'ibun ne, ai ma'ana ai bil jawarih, la'ibun bil jawarihi, wato kawai ainihin wato wasanni ne, tsalle-tsalle. Ka kalli yanda wasu suke tsalle-tsalle, wannan ya tsallata nan, wannan ya tsallata nan. Sai Allah ce haka ku sani, haka fa rayuwar duniya take. Sai ce walahun, sannan ailil qulub, wargi ne ainihin wato ga zuciya, wargi ne kawai in ka kalli duniyan gaba ɗaya. Sannan wa zinatun, ai ma ya tazayyanu bihi, abin da ake kwalliya da shi kenan. Shi kafiri yana ɗaukan duniya abin kwalliya ce, don haka baya yin aiki a duniyar saboda samun lahira. Amma mai imani yana yin aiki don neman lahira, don ya gyara rayuwarsa. Sannan abin da Allah ya bashi a duniyan yana amfani da ita ta taimaka masa don ainihin wato rayuwar lahiran ta zama rayuwa mai kyau. Sai Allah ya ce tafakhurun, ai bi ma'ana yafkharu ba'dukum ala ba'din biha. Duniya ita ce abin da sashen ku ainihin wato yake alfahari wa sashe ainihin wato da ita. Wa takathurun ai fil amwali wal aulad. Wannan al'ada ne na al'umma a jahiliya, ya zama cewa suna alfahari da yawan dukiya da yawan ainihin wato me ‘ya'ya. Na ana maganan ma ‘ya'ya maza don su ne abun alfahari. Amma wanda yake mai imani to shi fa yana alfahari ne Da ainihin wato bil imani wa ta'a, ainihin wato da imaninsa da biyayyar da yake wa Allah subhanahu wa ta'ala. Baya ɗaukan wani abu wanda ba wannan ba ya zama yana burge shi har ya zama abun alfahari. Yana alfahari ne da imanin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa cikin zuciyarsa, sannan yana alfahari ne da biyayyar da ainihin wato yake wa Allah. Ya takathar bihi, ma'ana yana ganin wani shine abin da ya kamata ya zama yana da yawa, shine abin da ya kamata ya zama ainihin wato yana zama ainihin wato abun amfani. Kullum mai imani ainihin wato haka yake. Don haka bayin Allah, ya kamata mu gane wannan, kar duniya ta ruɗe mu. Kaga an gaya mana ƙarshen ayan, wamal hayatud duniya illa mata'ul gurur. Wani wurin Allah subhanahu ta'ala ya buga misali game da ainihin wato rayuwar duniyan nan gaba ɗaya ma ya take. Allah subhanahu ta'ala ya buga ainihin wato misali da ita. Allah yake cewa cikin Alkur'ani mai girma, wadrib lahum mathalal hayati duniya, sai ce kama'in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadruhu riyahu wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Sai ce almalu wal banuna zinatul hayati dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Allah subhanahu ta'ala yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo cikin Suratul Kahf, yake cewa wadrib lahum mathalul hayatid dunya, masalal hayatid dunya, ma'ana wadrib lahum, ka buga musu misali game da ainihin wato wannan rayuwar duniyar da suke a fantama da ita, da take shagaltar da su, da take hana su gabatar da rayuwa mai albarka wanda zai amfane su ran da suka koma ga Allah. Buga musu misali da wannan rayuwar duniya, ka gaya musu cewa wannan rayuwar duniyan fa gaba ɗaya kama in anzalnahu minas sama'i, Allah ya ce kamar ruwa ne, anzalnahu minas sama, wanda Allah ya saukar da shi daga sama. Ku kalli wannan misali. Allah ya ce rayuwar duniyan nan gaba ɗaya da cikinta gaba ɗaya da abin da ke gudana a cikinta gaba ɗaya da harka da ake a cikinta da ainihin wato a yi nan a yi nan, alharakat was sakanat, a yi can a yi nan gaba ɗaya, gaba ɗayansa ka buga musu misali kama in anzalnahu minas sama. Allah ya ce kamar ruwa ne wanda aka saukar ainihin wato daga sama, faktalata bihi nabatul ard. Bayan Allah subhanahu ta'ala ya saukar da wannan ruwan, faktalata bihi nabatul ard, sai zama tsirrai da suke cikin ƙasa, faktalata bihi, sai suka cakudu ainihin wato da wannan ruwan. Da suka cakudu da ainihin wato wannan ruwan, sai zama cewa me? Suka kumbura, suka tsira. Bayan sun tsira, suka yi zama kwalliya, ƙasa ta ɗauki ado, ta yi kore, kamar da ya zo a wani ayan, ma'ana ta fito ta yi kyau. To haka misalin rayuwar duniya take. Sai kamar ruwa ne da ya sauka daga sama, ya cakudu ainihin wato da tsirrai a ƙasa, ya hauhawa ainihin wato ya yi kyau. Fa asbaha hashiman tadruhu riya, ana nan wata rana sai ga ya waye gari ya zama karmami busasshe, tadruhu riya, wanda iska take buga shi, iska take kada shi. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in, akan dukkan komai, muqtadiran, ma'ana mai iko ne, mai kaddarawa ne. To haka idan zama wannan shine ainihin wato rayuwar duniya, duk yanda kake ganin ta haka take. Duk yanda kake ganin ta yau, ba dole ta zama haka gobe ba. Yanda zaka same ta gobe ko jiya, ba dole ne ta zama haka a yau ba. Kamar yadda take yau kuma, ba dole ainihin wato ta zama gobe ba. Shi yasa ɗan adam yana da jiya, yana da yau, sannan yana da gobe, amma bai da jibi, bai da jibi, saboda jiya ta zo ta wuce, yau gashi yana cikinta, gobe za ta zo yana tunaninta, amma jibi wannan ba tashi ba ne, sai in ya ga gobe tukun. Don haka rayuwar duniya ainihin wato haka take. To haka ma idan mutum ya zo duniya, duk abin da zai samu da duk irin rayuwar da zai yi, kar ya manta za a kai zuwa ga wani lokacin da zai dawo baya. Wa man nu'ammirhu nunaqqisu fil khalq. Duk wanda Allah ya bashi tsawon rayuwa, to Allah zai rage shi kuma ainihin wato ame a halittarsa. Wata rana sai kaga ya canja, wata rana sai kaga ya zama ainihin wato wani abu daban, saɓanin ainihin wato abin da yake da. Yana da kazar kazar, yana da kaza kaza, ko kuma da shine mai zuwa waje kaza, shine mai zuwa waje kaza, yau yayi kaza, gobe yayi kaza, jibi gata sai ga wannan abun ya gagare shi. Wannan ita ce duniya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Ya mana jagoranci, ya ƙara mana imani, ya ƙara mana sabati. Saboda lokaci za mu dakata a wannan gaba. Insha Allah ta'ala majalisi na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, taɓin harce da karanci ilimi, Allah subhanahu ta'ala ya mana afuwa akai. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil.